بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sheikh Malam Abubakar Muktar Yola, nan gurin ina muke?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nan wurin muna cikin garin Madina ne, a wani wuri da ake ce masa Shekhan, wanda a lokacin da nan ana wannan masallaci ana ce Masjidu Shekhain, amma ga asalin filin, wannan fili ana ce masa Shekhan. Wannan fili shine wanda lokacin da Manzo Allah sassama zai tafi yaƙin Uhudu, mun sani ya taho cikin Madina zuwa dutsen Uhudu domin wannan yaƙin da sahabbai 1000. To a wannan wajen ne aka sauke zango, kuma a nan ne inda munafukai 300 suka koma cikin garin Madina, suka ce ba za su je yaƙin ba, ba su san akan me za su je su kashe kansu ba. Manzo sama ya tsaya ya tantance rundunan yaƙin sa a wannan wurin ne, duk wani wanda bai balaga ba manzo Allah sama ya mai da shi. Abdullahi bin Umar yana cikin waɗanda aka mayar a lokacin yana shekara 14, bai balaga ba a wannan waje. Saboda haka duk yara yara waɗanda ba su balaga ba aka mai da su a wannan lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu kenan, hijira tana shekara ta wato ainihin 3. So wannan wurin wurin tarihi ne wanda da aka fito daga Madina nan aka sauke zango, aka tantance masu imani suka yi tafi yaƙi, munafukai suka koma, sannan yara ƙanana ba su kai su yaƙi ba kuma aka mai da su cikin garin Madina.
Da gaske ne cewa wato ramin da aka tona wanda aka kewaye garin Madina da shi lokacin da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harin bazata a lokacin Ghazwatul Ahzab, shi ma ya zo har daidai wannan gurin ko iya nan gurin ya?
Ya zo nan. Shi Khandak an yi shi a shekara ta 5, yaƙin shi ake cewa yaƙin Gololo, Ghazwatul Khandaq, ko yaƙin Ahzab, Ghazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi. To lokacin da za su shigo garin Madina bayan an yaƙin Uhud kenan, sun je sun yi taro, Qurayshawa da Gadafana suka ce za su zo su kurmushe musulmi a Madina gaba ɗaya. To rundunan su suna da yawa. Kafin su ƙariso, manzon su yi shawara da sahabbansa, shi Salman al-Farisi ya ce to mu a Faris irin wannan in ya faru mukan haka wani ƙaton rami yadda abokanin gaban ba za su iya shigowa ba. Sai manzo su sai karɓi wannan shawarin, shine aka haƙa wannan wato gololon da ake faɗa. Tun daga can wuri da ake cewa a masajir har zuwa wannan wurin aka tona ramin da ba za su iya wato ainihin tsallaka shi ba. Kafin su ƙariso an tona ƙaton rami wanda ba za su iya ƙetara shi su shiga cikin garin Madina ba. So ramin ya iso har nan.
To da gaske da cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan gurin kuma ya sake sanya silke?
Eh, haka ne. Ya sake sa sulkensa bayan ya shiga, don lokacin sahabbai suna ta shawari, manzo su a lokacin da za a yaƙin Uhudu suna ta shawarin cewa a fita ne. Manzo su ne ba su shawara a zauna a cikin garin Madina a laɓe a kororo kororo, duk wanda ya zo a harbe shi, a masa harbi, ko a sare shi, ko a fita a je a tinkari abokanen gaba. To sai daga nan kuma sai aka yi ta shawarwari, manyan sahabbai suka ce a fita kawai, musamman wanda ba su je yaƙin Uhudu ba, suka ce ga abin da muke, wanda ba su je yaƙin Badar ba, ga abin da muke jira kuma za mu samu shahada. Munafukai kuma suna cewa a zauna cikin garin Madina. Ana nan ana tattauna, sai aka rinjayar da cewa a fita. Manzon sun ya shiga gidansa ya je ya sa rigan yaƙin sa. Da ya fito kuma sai wasu suke cewa karfa an takura manzo Allah sallallahu alaihi ne, ko dai ya fi son a zauna a cikin Madina. Sai ya ce bai zai yiwu ba ga annabin da ya sa sulkensa na yaƙi ya tuɓe shi face sai Allah ya hukunci tsakaninsa da abokanin gabansa. To wannan da shi ya fito, sannan da ya zo nan kuma ya sake sa wannan wato ainihin rigan yaƙi wanda aka tinkari abokanin gaba. Na'am.
To nan gurin ai baya daga cikin guraren da kuke cewa ana so alhazai in sun zo garin Madina su zo ziyarta. To amma me yasa mu muka tsaya a nan gurin?
Mun tsaya a wannan wurin ziyartansa kamar ka ce mana yawon buɗe ido ne, domin mu san wurare na tarihi na musulunci. Ba wai zuwansa wata ibada ba ce kamar zuwa masallacin manzala sama ko zuwa masallacin Quba ko makabartan Baqi ko kuma zuwa makabartan Uhud ba. A don ka kalli tarihi, a nan ne aka sauke zango da za a je yaƙin Uhudu, kuma ga abun da ya faru, sannan a wajen dutsen Uhudu kuma a nan ne aka yi wannan yaƙi.
Can da muke hangowa can ne wajen masallacin manzon Allah.
Eh.
Ko manzon Allah ya da zango.
Haka ne.
Bai Abu sunan munafikin nan ma.
Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi kuma sai ya janye ainihin abun nan ɗinsa. Ya janye ainihin mutanensa, ya dinga cewa ai an takura manzo Allah sallallahu alaihi ne ba aka fita yaƙin nan ba da son ransa ba, to mu akan me za mu je mu kashe kanmu?
Kuma da shi ya biyo manzo Allah.
Da ya biyo akan mu, shi musulmi ne, da a zo a yaki.
So yake kawai a fasa
Ya fasa yaƙin, ya fasa taron gaba ɗaya, a juya a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a je a ainihin ci nasara a kansu. Amma ya ɗebi dai iya munafukai yan uwansa, amma masu imani su kuma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka je aka yi yaƙi. Na'am.
Ubangiji Allah bar mu tare da manzon
To, amin. Amin.
Allah Bakar, mun gode.
To madalla.